Tun da na taso a rayuwata da wannan sana'ar na dogara, na taɓa liƙa ta da kaina, in liƙa ta da kaina, in fita tallata da kaina.
Mun samu ci gaba sosai ta wannan ɓangaren sana'ar nan.
Sai dai muke ne. Eh, ina sai kamar ta naira 60,000 zuwa 70.
Muna siyan fulawa 5,500, ana ƙara mata kuɗi, ana ƙara mata kuɗi. Kuma gabaki ɗaya a shekara 3 ta fara wannan hawa, yanzu ga ta komo 34,500.
Duk faɗin tarayyar Najeriya nan shine aka sani cibiyar gurasa. Kuma ana fara wannan hada-hada tun daga ƙarfe 6 na safe, kai in taƙaice ma har zuwa 12 na dare, sahu baya ɗaukewa na masu hada-hadar siye da siyarwa na gurasa. To gaskiya alhamdulillah, mu dai ba abin da za mu ci da gurasa sai dai godiya. Saboda mutane da ba su ɗauki harkar da muhimmanci ba, ko kuma ana ganin ma kamar ba sana'a ba ce. To amma yanzu ta kai ta kawo lungu da saƙo, birni da ƙauye, kai hasali ma 'yan Zamfara, 'yan Katsina, 'yan Sokoto, 'yan Nijar duk sun shigo ana gudanar da wannan harka tamu da su.
Sai dai muke ne a kullum ne. Eh, ina sai kamar ta naira 60,000 zuwa 70. Ina raba ma masu nama. Gaskiya idan ci alheri alheri. In dai gurasa ce, a nisa muna amma.
Kamar dai yacce ka haska ka gani a tanda ne. A tanda ake zuwa a gasa ta, kuma bacin an gama sassaka ta, a samu faranti mai wuta a kai a rufe ta. Sai ka bata kamar minti 15, to insha Allah ga gurasa ka ta yi ja ta gasu. Dai maka ya ce kamar ya ce ka ɗauke ta za ka ganta ga shi. A'a, sai dai ka yi haƙuri, zafin wuta dole zai dame ka mana. Amma tun da yanzu mun riga mun saba zai mana jiki ma har zama ba ka jin ma zafin wutar. Gaskiya ci gaba mun same shi sosai. Wani abu ma ba sai ka fito ka faɗa ba. Ɓangaren kuma maka sosai da akwai wanda ka je maka sosai ta ɓangaren gurasa. Wani ya sai gida, wani ya aurar da 'ya'yan shi, wani gashi nan dai, wani ma ta ɓangaren sana'an tasu zai biya 'ya'yansa kuɗin makaranta, duk abin da zai kamata dai.
Gurasa nake haɗa wannan yankan ƙullu. Eh, bayan dai ina zuwa aikin shara, wanda sana'ar da ta fita wannan.
Yau ka mana wannan gurasar mu yi mu zuwa mu tafi. Mun samu ci gaba sosai ta wannan ɓangaren sana'ar nan. Yawwa, mun mallaki abubuwa ta ɓangaren ta. Ni ɗan jihar Jigawa ne.
Tun da na taso a rayuwata da wannan sana'ar na dogara. Kuma domin Allah tun lokacin da na fara yin ta, na taɓa liƙa ta da kaina, in liƙa ta da kaina, in fita tallata da kaina. Eh, to amma yanzu na kai matsayin da ba zan iya liƙa ta da kaina ba ne ba, sai dai a liƙa mun in ɗauka in fita tallata.
Kaga a da muna siyan fulawa 5,500, ana ƙara mata kuɗi, ana ƙara mata kuɗi. Kuma gabaki ɗaya a shekara 3 ta fara wannan hawa, yanzu ga ta komo 34,500. To shine babban ƙalubalen da muke fuskanta. Muna kira sosai musamman wannan fulawar daman ta kamfanin BUA ce, IRS ɗin nan. To muna kira sosai akan sai ya sauke mana farashin ita ma fulawa. Kamar yau sai ya sauke farashin siminti, kuma muna fatan haka.